Kunnen ƙashi, kunnen ƙashi, mai kunnen ƙashi. Mai kunnen ƙashi. Mai kunnen ƙashi zai sai da masallaci, baya jin maganar kowa. Duniya ta bi da kai, duniya ta bi da kai. Mai kunnen ƙashi, mai kunnen ƙashi, baya jin magana, baya jin magana. Mai kunnen ƙashi. Rayuwa ta yi masa daɗi, ɗan yare ina kowa. Rayuwa ta yi masa mando, zai zagi kowa. Mai kunnen ƙashi. Kai ne mai kunnen ƙashi. Shi ne. Duniya za ta yi maka ɗauri, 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 ɗaurin goro. Sai ta yi maka ɗaurin goro. Ɗaurin goro, sai ta yi maka ɗaurin goro. Me kunnen ƙashi, me kunnen ƙashi, me kunnen ƙashi.
Malama Zainab.
Na'am.
Kina lafiya?
Lafiya ƙalau, an zo lafiya?
Wallahi lafiya lau, Malama Zainab.
To masha Allah.
Yadda iyaye suka bani umarnin cewa in zo in ganki, ke ma iyayenki suka ba da umarnin ki saurare ni in zo mu yi magana. Shine na ce to bara na zo, da fatan Allah ya sa ne miki.
Gaskiya ne. Ni kan dai ta ɓangare na baka da matsala. Ka mun 100%. Sai dai sa wannan hulan kamar da gyara. Kaga yadda mutane suke ta magana a kanka. In ka fita da wannan hulan haka sai ya zama abin surutu.
Kamar ya hulan me tai?
Eh, sa ta ne ya ɗan kwanta da yawa, ka ɗan gyara ka ta kaɗan.
Au, kin san zan taho ne ina ta sauri zan zo.
Allah
Bari in gyara miki. Haka yayi?
Ƙwarai da gaske kan abin ya min kyau.
To na gode sosai.
Ka daɗa burge ni sosai har da carbin ka, yanda mutane suke ta faɗin cewa ai Usman kaza, ai Usman kaza, ai na gani duk ba haka ba ne.
To ai kin san ita rayuwa yadda take, daidan wani karkataccen wani. Ba mai iya wa mutum sai Allah. In an yi zafi ma kin manta mutane sai a ce zafi, in aka yi sanyi mutane su ce sanyi.
Haka ne.
Ai ba a iya wa mutum. Ai mutum in dai zai riƙa sauraron mutane abin da za su, wallahi sai an kai mutum an baro shi. Kuma yanzu duk maganar da aka gaya miki da na zo ya kika gani?
Gaskiya ni ban ga wannan maganar da ake faɗa ba. Ina kuma fatan hakan ya tabbata ya kasance.
Yanzu ma unguwarmu ne yanzu ni na gama ladanci.
A'a, masha Allahu. To ni ashe babban lada ne zan aura.
A wani lokacin ne dai in liman ma baya nan akan ce in ja sallah.
Masha Allah.
Na gode sosai.
Ai ba komai.
A baban naku yana nan?
A'a, ya ɗan fita gaskiya.
Da Allah in kin shiga kice ina gaishe da mamanku.
To insha Allah za ta ji.
Zan zo in Allah ya yarda in gaishe ta zuwa na musamman.
To shikenan, ba damuwa, in Allah ya yarda zan gaya mata saƙonka.
Na gode sosai. Kuma za ki sa mana rana za mu je mu ɗau hoto picture.
Abin hada su ɗaukar hoto?
A to ai kin san da shi ne za a ɗan yi abubuwan da za a ilajin.
Kuma fa haka ne.
Shi ne.
To ai wannan sa rana na gare ka, koyaushe ka shirya ni ma ina shirye.
Na gode sosai.
Na to na gode.
Zan koma sai yaushe kenan?
Duk ran da ka dawo. To ba za ka ɗan sha ɗan lemon ba, za ka tafi ga ruwa ma?
Da yake azumi nake sai dai in tafi da shi in an sha ruwa sai ni amfani da shi.
Ba damuwa, ka je da shi.
Na gode sosai. So ɓaroro ne?
A'a, ba zoɓo ba ne, lemu ne.
Ba ku da energy drink?
Energy drink? A'a, sai dai in za ka zo karo na gaba sai in kawo maka shi.
To na gode sosai.
Na gode, a sauka lafiya.
Malama Zainab. Thank you so much.
Thank you. So bye bye.
Na gode.
Thank you for thanking me. Bye bye.
Na ji nishaɗi da na ganki. Kunya ta kike ji? Ai ni ba ni da kunya. Na gode.
Mai kunnen ƙashi zai sai da masallaci, baya jin maganar kowa. Duniya ta bi da kai.
Oh, ta kenan. Ke dai bari. Yau dai mun ji daɗin ziyarar nan kam.
Kin ga tafiya zan yi, nace bari in zo in gaishe da ke din na ga kwana 2 ba mu haɗu ba.
Ai ko dai kin yi abin kai.
Yawwa, ƙawata.
Eh.
Akwai ni ko shawarar da nake so in baki.
To, ta me fa?
Ƙawata kenan. Na ji an ce za ki yi aure, wai shin aurenki da Usman mai kunnen ƙashi da gaske ne? To in ko haka ne, wallahi tallahi da sake. Yaya za a yi a ce kin auri wannan mutumin, mutumin da kowa ya san shi a gari, babu wanda bai san fitinan shi ba, a ce wai kamar ke ki auri wannan mutumin? Haba, gaskiya da sake.
To, mama ko baba, yanzu kin zo a matsayin iyayena kina bani shawara ne in janye auren shi ko yaya?
Ba haka ba ne yar uwa. Aure ana yin shi ne din farin ciki da jin daɗi. Muddin kika auri wannan, ba ke ba farin ciki. Wallahi sai ya biya haddabi rayuwarki. Dangane da aurenki da wannan Usman ɗin mai kunnen ƙashi, abin da nake so ki gane, ke biki dace da wannan mutumin ba. Saboda wannan mutumin kowa ya riga ya da ya san shi a garin nan. Baya ji, shine tsokali wannan, shine takali wancan, gaba ɗaya ke biki dace da shi ban da kike da tarbiyyar nan. Bai kamata a ce wai shi zaki aura ba. Shawara nake baki, kwata kwata biki dace da wannan mutumin ba, gaskiya da kwai sauran lali.
To sannu. Shawara kika kawo ko? To bata karɓa ba. Yanzu so kike yi in ban maganan iyayena kenan in ɗauki taki, tunda kin kawo min shawarar bai dace da ni ba, ko kin fi iyayena sanin abin da ya dace da ni kenan? Eh? To ba zan bi ba wannan shawarar. Idan kin gani ban auri Usman ba, to ya mutu ko ni na mutu ko kuma su iyayen da suka haɗa abin sun janye, amma muddin ɗaya daga wa'innan ukun bai faru ba, to aure na da shi babu fashi.
Ok, shawaran da na baki yanzu na yi laifi. Ni na baki shawara ne domin ni ƙawarki ce. Wannan mutumin bai dace da ke ba, yanda kike da tarbiyya bai kamata a ce kin auri irin wannan mutumin ba, wanda gaba ɗaya ya zama fitinanne gari kowa ya san shi. Bai kamata a ce kin aure shi ba gaskiya. Ni shawara nake baki, ban ce ki guji maganan iyayenki ba.
A'a, dakata malama, dan ya zama fitinanne sai ba za a aure shi ba? Su fitinannin ba a auren su, Allah ke shirya su, Allah ke shirya kowa da kowa. Kai da ka zama shiryayyen, rawa kai Allah ya shirya ka? Eh, rawa kai? To aure na da shi dai babu fashi. Wannan shawarar taki bata samu guri ba dalla malama, sai an jima kin ji. In wannan magana zaki dinga gaya min, kar ki ƙara zuwa gidanmu.
Assalamu alaikum. Masu sauraronmu da kallonmu, kuna tare da ni Gambo Karmami, ƙaramar hukumar Gabasawa, wannan aka fi sani da Ɗan Barau. Allah Maɗaukakin sarki wannan ya halicci maganin kowace irin cuta. Ya sanar da mu maganin cutar nan ta HIV. Sakamakon karkata da wasu suka yi akan cewa ba maganinta, sai dai a sha wanda za ta kwanta. Akwai mutumin da za ka same shi zai ce maka wannan larura ta HIV ta kai shekara 10 ko 20 ko ƙasa da haka. To matuƙar muka ba shi wannan maganin da wannan, cikin taimakon Allah Maɗaukakin sarki, matuƙar ya yi amfani da shi, maganin zai ratsa jininsa ta wanko cutar ta bar jikinsa cikin taimakon Allah. Shi kuma wannan mun zo da shi ne saboda masu fama da cutar sikila. Masu neman adres, muna Karmami, ƙaramar hukumar Gabasawa. Waɗanda suke garin Maiduguri, muna a can Gwange layin tanki, gidan Abubakar Sarkin Aska. Mazauna birnin Kano, muna Rimin Auzunawa, gidan Maryam Yola. Don ƙarin bayani sai a tuntuɓe mu a lambobi kamar haka: 09039992353. Ɓangaren WhatsApp muna amfani da 07044135362.
Mai kunnen ƙashi zai sai da masallaci.
Ina jin ki.
To dama ba wani abu ba ne kaga ya sa na ce ka zo. Dama ina so ne in maka magana kan hidiman bikin nan da take ta matsowa. Kaga shirye-shirye sun kankama. Ina so dama in ce kuɗin gyaran jiki haka, su ƙunshi, su kitso, ka bayar saboda kada mutane su ga kaman baka taɓuka wani abu.
Da me kuma?
Gyaran jiki, dilka.
Wani abu ne dirka?
Eh, abu ne na gyaran jiki da ake yi ma amare.
Kin san abun ba sabon ba ne wai. Ni duk ban san shi ba.
Allah sarki, ai zaka san shi yanzu.
To shikenan, ba damuwa, kamar nawa ne zai ishe ki?
Duk abin da Allah ya hore maka ka bayar.
Kina ganin 1,500 za ta yi?
Ta yi, Allah ya musu albarka.
15 za ta yi?
Za ta yi.
Shi ke.
Ka san ba na son ka wahala da yawa, ba na son abin da zai takura ka.
Ba matsala. Na gode, sai kin ji ni.
Na gode. Okay, to sai ka dawo. Kai ka dawo. Ina so.
Mai kunnen ƙashi zai sai da masallaci, baya jin maganar kowa. Duniya ta bi da kai.
Kin ji dai abin da yake faruwa. Magana ta gaskiya. Ba dan ba ma kawai ni sai in ce magana auren nan ma ni inda matsala a batta. To za a zo a ce za a yi mun aure ba kuɗi ne? Kuma zan tara jama'a, an taɓa haka? Da an banna a tsanaki auren nan ni sai na yi shi. Amma ni a yanzu a yi tunanin da nake yi, wannan auren fa kamar irin fa katsalandan za a yi mun.
Haba yaya.
Aure fa sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne. Shi ce mu yi shi. Yaya, tunda Allah ya kawo lokaci kuma da dama kuma za a iya maka shi. Yaya, ka daure kai, lokaci ne. Wani ma kamar ka yake so i samu bai samu ba. Mu wannan auren shine rufin asirinka, shine gatanka. Mun fi so ka auren nan Allah ya rufe asiri izan to duk wannan taɓare bare da kake dai zamo dai ƙarshe.
To shikenan, na yadda. To amma shi magana ta auren abu ne fa wanda za a yi na hidima, hidimar da yawa, kuma ba kuɗi a hannuna. Ni ba siye nake ba, ba siyarwa ba.
Yaya, karfa ka manta kai jinin mu ne. Kuma biki za a yi a hidima. Kuma sai inda ƙarfin mu ya ƙare, kuɗi ko na waye sai mun ci shi, wallahi sai an cashe. Za ka auri yarinya tabarkalla kyakkyawa, son ko ƙin wanda ya rasa wallahi.
To kuma yanzu kin ga gaskiya, to na yadda da maganarki. Kin ga za a yi baki da shauransu, nima abokanai na. Kuma yanzu maganar da nake so in ƙara gaya miki ta ƙarshe ita ce. Yanzu ku mata ai kullum in za a yi biki ana magana kwalliya ko kuɗin kitso, kuɗin ƙunshi. To ai ma mu ma mazan da tamu akwai magana kuɗin aski, magana kuɗin wanka da zima zan je in yi.
To yanzu waye zai baka?
Ki ɗan lalubo min wani abu a wajen ki mana.
Yanzu ya ba kalli kitsan kaina ba, ba ganni fes ba. Ai maza sai ana musu ƙunshi, ana musu kwalliya. Ko ba haka wani tun da biki ya zo kar ka da miya, duk wannan ba matsala ba ne ba, za a yi shi, kai haƙuri kaji. Kai fa jini na ne, na fi so in ka zo mu hirar zumunci.
To shikenan, magana kuɗin askin fa.
Zan baka. Ka je a yi ma talliya.
Talliya?
Talliya.
Ni zan zauna in miki talliya? Ni ki kallon na yi kama da wanda zai talliya? Eh? Haba, haba, haba. Sai ka ce tunku? A ce in je kamar ni namiji saurayi in tafi in je in yi salliya, na zama tunku.
To ai ka ce ba auren kake so ba, dole za a yi maka. Sai kai abin da baka so, sai kai talliyar. Daga nan ka haske da giran ma duk kai tunkun. Sai ka je wa amarya a koma yaya ne.
Ki je.
Tunda kai in ka zo sai mun raba gari da kai.
Ba shi na zo yi ba.
To.
Zan je in dawo, abin da Allah ya hore ki dan samu ki bani.
Naji.
Dama ni ba shiga harkan mijinki nake ba, dan da na same shi ma wulakanci za mu ɗe mun raba gari da shi, har abada ba za mu shirya da shi ba.
Ai kuma arzikin sa kake ci, arzikin sa ka zo ci.
Kamar yaya?
Eh mana, ai yaya duk wani abu da zan maka ni yanzu sai dai maka arzikin mijina, saboda komai ta ɓangaren sa nake samu.
Komai maganan miji, komai mata maganan miji.
Naji.
Amala Goje, amala gojiyar kankana.
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
Ma'adalli ɗan garwa ya ce na rina sa da mai kau na bai san a tunamar aikinsa.
Kai.
Amala Goje, amala gojiyar kankana, daga ƙauna sai gashi ne ake kushewa. Allah ne ya haska abin nunawa. Amala Goje, amala gojiyar kankana.
Allah ya baki lafiya. Allah ya kawo mana ƙarshen wannan cuta.
Ya jikin Islam ɗin?
Wallahi tun gan dai mun yi asibitin, amma har yanzu jiya iya.
Amma kuwa kun je Kashful Ali?
Ina ne kuma Kashiful Ali?
Kashiful Ali.
Ai ni ban taɓa jin wannan sunan ba.
To nan ne sha yanzu magani yanzu. Su ne kat su kin san ba da ka suke ba da magani ba. Suna da injina na zamani.
Kai sannu, na san da zafi.
Wanda sai sun caja mutum daga sama har ƙar sannan za su ba shi maganin ciwon sa.
To ai sai mu leƙa ina kike ganin za mu je mu same su.
Cibiyar Kashful Alil ita ce ɗaya tilo da ake mata taken mun sha mun warke, mun sha kuma mun dace. Ina masu fama da cututtuka kamar su matsalar istimna'i waɗanda suke biya wa kansu buƙata, hakan yana hana haihuwa tare da haifar da matsaloli masu yawan gaske. Rashin kuzari ga ma'aurata, matsalar saurin inzali tare da ƙanƙancewar mazakuta. Ina waɗanda lamarin rayuwarsu ko kasuwancinsu ta taɓarɓare ɓangaren iska, jinnu, sihiri ko sammu. Ina masu matsalar sanyi na infection ko gonorrhea, syphilis ko genital herpes. Matsalar rashin haihuwa, matsalar ciwon koda, matsalar ciwon hanta, matsalar hawan jini, matsalar diabetic ciwon siga, tare da matsalar basir mai tsiro. Ina masu fama da matsalar asma ko cuta mai karya garkuwan jiki wato HIV. Ga duk mai fama da waɗannan cututtukan da muka ambata, sai ka garzayo cibiyarmu ta Kashful Alil. Duk muna ba da magani insha Allah.
Wannan yarinya shekara da shekaru babu lafiya, ban samu sakewa ba. Amma yanzu kana ganin hankali na a kwance.
To amma ba kya jin wani ciwo a jikinki ko kafa ko baya ko kai?
A'a, ko kaɗan. Abba, in za mu yi gudu fa sai na tsere ka.
Kai, abban naki zaki.
Za ku same mu a babban cibiyarmu da ke Maiduguri, babban layi daidai gefen masallacin Yarobawa saman Bene. A jihar Kano kuma muna ƙarshen titin Zurar kusa da Outpost Police Station cikin tsohuwar tasha. A jamhuriyar Nijar muna babban kasuwan Maraɗi, kwanan gidan fata Grand Marche de Maraɗi cikin tsohuwar likitan Maka. A birnin tarayya Abuja muna Kuje Tipper Garage, titin Union Home P&D Plaza. Sannan a jihar Gombe muna Gadan Malali Bureau cikin Ummi Plaza. Kashful Alil ta shirya tsab domin ku, to sai kun zo.
Mai kunnen ƙashi zai sai da masallaci, baya jin maganar kowa. Duniya ta bi da kai.
Usman.
An baba.
Abin da ya sa na kirawo ka. Kaga wannan auren da aka maka? Wannan sabuwar rayuwa da ka shiga.
Haka ne.
Sabuwar rayuwa da ka shiga shine ya mai sunan ya aka ɗauka aka baka. Aka ɗau gida aka baka. Me ja wannan? Saboda ana ganin mutuncinka, ana ganin ana sa rai wa'annan abubuwa za su kyautata rayuwarka.
Haka ne.
To ka kyautata rayuwar, aka kyautata rayuwarka, kai kuma ka kyautata rayuwar wani.
Haka ne baba.
Kyautata rayuwar wani da za ka yi shine mafi muhimmanci a rayuwarka.
Haka ne.
Don haka nake roƙonka. Don Allah, don Annabi, ka riƙe auren nan. Ka zauna da matanka lafiya, ka zauna da iyalinka lafiya. Ka ji ko?
In Allah ya yarda Insha Allah.
Ka ji ko? Sannan kuma akwai kayan abinci da na sa aka tara. Don kaga Alhaji Kabiru ba za mu bar shi kada ya yi ta wahala ba.
Haka ne.
So zan aiko maka da su. Sannan kuma akwai abubuwa kamar akwai kuɗi ma da nake na tanadar maka.
Alhamdulillah.
Mun tashi sai mun shiga gida sai in baka.
Alhamdulillah.
Saboda ka ja jari.
Alhamdulillah.
Eh, wancan kuma kaga na san Alhaji Kabiru ba zai baka haka ba.
Haka ne.
To mu ma dai ba za mu bar shi kaɗai ta yi ba.
Haka ne.
So ka kyautata iyalinka. Ka kyautata iyalinka. Wannan kuɗi da na baka ka ja jari da su.
To baba.
Eh, mun tashi sai mu shiga gida ka ci kuɗi.
To na gode, in Allah ya yarda. Insha Allah ba zan ba ku kunya ba baba. Insha Allah. Insha Allah ba zan ba ku kunya ba insha Allah. A gaishe ka. Lola Dakari.
Lola Dakari?
Eh, ya ce a gaishe da Da shi da Alai Aminu Bush.
To, na ansa. Alhaji Aminu Bush na nan?
Yana nan. Yana nan.
Wallahi ni da ban gansa a wajen ɗaurin aure ba.
Eh, ai ya turo min da sako.
A to alhamdulillah, alhamdulillah.
Shi ma kuma dama ina so in gaya ma. Ina ɗauka ma ya yi ma bayani. Buwa Abdulsamad.
Buwa?
Eh.
Da kansa?
Kun haɗu ne?
Eh, da kansa. Waya ya sa manajansa ya turo min da sako shi ma.
Alhamdulillah.
Mota ɗaya aka kawo kayayyakin abinci.
A to na bannawa. Eh, ai kafi Ai kafi ne, ai kafi ne, rumbun ka yafi nawa cika.
A a ba. Ba haka bane, ai ka san baba abin da ba komai. Na gode, Allah ya saka da Na gode sosai.
Wallahi na ji daɗi. Ina so in ganka a haka.
Insha Allah.
Kamili, kamilin mutum. Haba, haba Usman.
Insha Allah.
Haba rayuwar kenan.
Insha Allah. Na gode sosai.
Allah ya kyauta.
Mai kunnen ƙashi zai sai da masallaci.
Yawa sannu dai.
Ina yinin ku?
Lafiya lau.
Na gajiya.
Ba gajiya.
Ya gida? Ya gajiyan biki?
Wallahi lafiya. Ba gajiya. Ai ku ne da gajiya.
Wallahi.
Allah ya saka da alheri.
Amin ya rabbi.
Allah ya rufa asiri.
Amin ya rabbi.
Ina yini Alhaji?
Lafiya lau.
Na gajiya.
Ina gajiya.
Lafiya ƙalau.
Ya gida?
Alhamdulillah.
To madalla.
Mama ina yini?
Lafiya lau.
Na gajiya.
Ba gajiya.
Ya Hidindimu alhamdulillah.
Ya taro? To an gode wa
Eh, sai ka gama kwatsam a gida.
Wallahi kuwa.
Ah, mun ga ya kamata mu zo mu maka godiya ne irin abin da ya faru musamman wajen auren Usman.
Gaskiya ne.
Ah, irin zumuncin da ka haɗa ba kowane mutum ne yake sai masoyinka.
Gaskiya ne.
To muka ga ya kamata ni da Hajiya mu zo mu same ka mu maka godiya har gida. Muna godiya, Allah ya saka da alheri.
Gaskiya.
Allah ya saka da alheri, Allah ya bar zumunci.
Amin.
Mun gode ƙwarai, mun gode ƙwarai.
Duba da yanayin yadda ake tare da kuma irin mutuntaka da ake tare da ita da kuma shi ainihin mahaifin nasa ɗan uwanka kenan.
Na'am.
Kuma an duba irin abubuwan da ya yi wa al'umma annabi, ai ba a yasar da Usman ba.
Gaskiya ne.
Ai ya kamata a ce an tallafa masa shi ma ya shigo sahu.
Gaskiya ne.
Ya zama mutum.
Gaskiya ne.
Ai wannan yi wa kai ne.
Alhamdulillah.
Eh, yi wa kai ne.
Allah sarki. Allah ya saka ma da alheri. Allah ya saka ma da alheri. Aka tuna mu.
Sai haƙuri gaskiya.
Mai kunnen ƙashi zai sai da masallaci baya jin maganar kowa.
Yanzu a matsayin da kike ciki, yanzu haƙƙin ya tashi daga kanki, kuma haƙƙinki ya tashi daga kanmu. Yanzu komai naki ya koma ƙarƙashin mijinki. Ke kin san irin tarbiyyar da muka yi miki. Ga mahaifiyarki ta san irin tarbiyyar da muka yi miki. Abin da nake so da ke, in kin je ki nuna misalin tarbiyyar da muka yi miki a gidan mijinki. Saboda haka in ya ce ki yi, ki yi, in ya ce ki bari, ki bari. Ba na son rashin kunya, ba na son rashin ji. Biyayya nake so ki yi wa mijinki. Sannan abin da ya baki kar ki raina, da shi za ki yi amfani. Kar ki ɗora masa abin da ya fi ƙarfinsa. Kin ji abin da na gaya miki ko? Kar in ji, kar in gani. Ga mahaifiyarki, ke ma abin da nake so da ke.
Ai duk abin da zan faɗa maka riga ka ƙarasa shi. Ke da kin ji abin da ya gaya miki, kuma ki ɗauki duk abin da aka gaya miki, ki amfani da shi.
Insha Allah Umma, zan iyakacin bakin ƙoƙari wurin ganin na yi amfani da abin da kuka gaya min. Sannan zan yi ƙoƙarin aiki akan tarbiyyar da kuka ɗora ni akai insha Allah.
Allah ya miki albarka.
Allah ya miki albarka.
ba da zaman lafiya.
Mai kunnen ƙashi zai sai da masallaci baya jin maganar kowa.
Ina yini Alhaji?
Lafiya lau.
An yini lafiya?
Alhamdulillah. Lafiya kalau.
Ya kuma gajiyar biki?
Alhamdulillah.
To Allah ya saka da alkhairi, Allah ya bar zumunci.
Amin.
Dama cewa ne bar na zo ne maka godiya akan yadda ka bawa diyarka Usman, Allah ya saka da alkhairi, mun gode, mun gode.
Amin. Kin san Laraba suna cewa la shukura alal wajib. Abin da ya zama wajibi ba a buƙatar godiya a kansa.
Allah sarki.
Allah ya saka da alkhairi.
Amin, amin, amin.
Gaskiya ka yi mana abin da ba kowa ne zai iya yi mana ba.
Gaskiya ne.
Allah Ubangiji isa wannan auren shine sanadiyar shirya shi.
Amin, amin, saboda Annabi.
Allah saka da alkhairi.
Amin. Kin san dalili ne? Duba da yadda alhajinku ya taimaki bayan Allah, ya taimaka mutane. To kuma bai kamata mu da muka yi mu'amala da shi da zama lafiya, kuma ya agaza al'umma Annabi, mun ga kuma irin gudunmawar da yi, bai kamata a ce mun bar bayansa ta samu baraka ba.
Gaskiya.
Ya kamata a ce mu tallafa bayansa. To matsalar da mutane suke ciki yanzu, da zaran mutum ya rasu, duk irin alherin da ya yi a baya sai ki ga an wofantar da zuriyarsa. Kuma misali ma shi abin da Usman yake yi, ai kamata ya yi addu'a Allah ya shirye shi ya dawo kan hanya, ba a yi ta binsa da tsinuwa ba. In ya daɗa ninka daji, ai ba haka Annabi yake so ba. A kullum Annabi sallallahu alaihi wasallam abin da yake so al'ummarsa su shiryu.
Gaskiya ne.
To amma an kace za ka yi ta tsiniya, kai ma kana da baya.
Gaskiya ne.
Mu dai fatan mu Allah ya sa wannan auren ya zame masa silar shirya.
In Allah ya yarda.
Insha Allah.
To Allah ya saka da alkhairi, an gode. Allah ya bar zumunci.
Amin. Ya mai gidan naki?
Yana da kallo, ya ce a gaishe ka.
To madalla, ki ce yana gaishe shi.
Wani zan koma. To zai da insha Allah.
Masha Allah. A gaida gida.
To gida.
Allah ka shirya.
Amarya. Amarya, bai kamata ki dinga yin kuka ba. Ai magana kuka ta riga ta ƙare. Kuma na san ba wani abu kike wa alhini ba. Na mahaifanki kike wa alhini. Kuma tunda suna raye suna doron ƙasa, ba ki rabu da su ba. Tunda suna raye suna doron ƙasa, ko gobe kike so sai in shirya in kai kike je ki gansu. Kar ki damu. Fata na dai ki saki jikinki, mu ci abinci, mu je mu yi alwala, mu yi sallah, mu yi nafilfilin ko.
Mai kunnen ƙashi. Mai kunnen ƙashi zai sai da masallaci, baya jin maganar kowa. Duniya ta bi da kai, duniya ta bi da kai. Mai kunnen ƙashi, mai kunnen ƙashi, baya jin magana, baya jin magana. Mai kunnen ƙashi. Rayuwa ta yi masa daɗi, ai yare ina kowa. Rayuwa ta yi masa mando, zai zagi kowa. Mai kunnen ƙashi.
Ashe biki buɗe fuskar ki ba, ki buɗe fuskar ki mana.
Mai kunnen ƙashi. Shi ne. Duniya za ta yi maka ɗauri, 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 ɗaurin goro, sai ta yi maka ɗaurin goro.
Ki fara ci, sai kin fara ci zan ci.
Sai dai mu ci tare.
To gashi. Akwai na ƙoda ma.
Assalamu alaikum masu kallon mu da sauraron mu. Muna gabatar muku da cibiyar mu ta haɗa magungunan gargajiya, wato Alkhairi Herbal Medicine Center. Muna ba da magunguna ta ɓangaren sanyin mara, sanyi mai hana haihuwa, sanyi mai sa ɗaukewar sha'awa ko ya riƙa fitar da farin ruwa ko mai saka ƙaiƙayin jiki. Ko sanyi ya yi chronic ko na gado, da izinin Allah mutum idan ya zo za mu samar masa magani.
Ina matan da suka gama shayarwa? Ina masu buƙatar hips ɗinsu ya tsaya ya bam bam bam? Ina masu buƙatar jikinsu ya dawo daidai? Ku zo wannan cibiya tamu ta Alkhairi Herbal Medicine Center.
Muna da magungunan gyaran jiki da gyaran fata ba tare da mace ta yi bleaching ba, kuma kyawun ta na asali zai fito. Kamar ɓangaren maza kuma, namijin da baya samun nisan zango wajen mu'amalarsa ta aure, namijin da sanyi yake damunsa, yake ba shi rauni wajen sha'awa, namijin da basir yake damunsa, basir mai tsiro, idan ya zo shi ma za mu ba shi magani da izinin Allah.
Kamar ɓangaren ƙarfin maza.
Ina masu fama da ciwon siga, olsa ko hawan jini. Duk in kun zo, insha Allahu za mu ba ku magani kuma za a dace da yardar Allah. Don neman ƙarin bayani za ku iya tuntuɓar mu akan lambobin wayar mu kamar haka. Ko ofis ɗinmu da ke sabon titin Ɗorayi kan Ringirwa Anisa Plaza, ko reshen mu da ke kan titin IBB kusa da gidan ɗan koli a Kanon Dabo. Muna aika saƙonninmu a ko'ina a faɗin duniya. Muna maraba da masu siyan ɗaiɗaya ko sari.
Mai kunnen ƙashi, mai kunnen ƙashi zai sai da masallaci, baya jin maganar kowa. Duniya ta bi da kai, duniya ta bi da kai. Mai kunnen ƙashi, mai kunnen ƙashi, baya jin magana, baya jin magana. Mai kunnen ƙashi. Rayuwa ta yi masa daɗi, ɗan yare ina kowa. Rayuwa ta yi masa mando, zai zagi kowa. Mai kunnen ƙashi, kai ne mai kunnen ƙashi, shi ne. Duniya za ta yi maka ɗauri, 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 ɗaurin goro, sai ta yi maka ɗaurin goro, ɗaurin goro, sai ta yi maka ɗaurin goro. Me kunnen ƙashi, me kunnen ƙashi, me kunnen ƙashi, me kunnen ƙashi. Bai ƙyale malamansa ba, bai ƙyale dattijansa ba, bai ƙyale 'yan uwansa ba, bai ƙyale sirrikansa ba, bai ƙyale abokansa ba, bai ƙyale kakanninsa ba, bai ƙyale manyan gari ba. Mai kunnen ƙashi, mai kunnen ƙashi, mai kunnen ƙashi zai sai da masallaci, baya jin maganar kowa. Duniya ta bi da kai, duniya ta bi da kai. Mai kunnen ƙashi, mai kunnen ƙashi, baya jin magana, baya jin magana. Mai kunnen ƙashi. Rayuwa ta yi masa daɗi, ɗan yare ina kowa. Rayuwa ta.